Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yau kuma barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa shina cikin ƙoshin lafiya. Wannan hotuna da kun ga mun tura muku, wannan shine wanda ya yi sanadin wani harin da an ka kai ga motocin sojoji waɗanda sun ka tafi wurin gina zinare daga Barkan, daga Agadez zuwa Barkan, wanda ya tsare waɗannan motoci. Asalinsa Balarabe ne ɗan ƙasar Libya, wanda kuma ya tsallako tun shekarun baya, wanda ya samu tsawon lokaci a cikin Nijar, wanda a lokacin da ya tsallako an ci har sojoji har da kyauta ya taɓa ba jamhuriyar Nijar ta wasu motoci da kuma wasu kayayyaki wanda ya taɓa badawa, inda a yanzu haka dai ana zargin cewar yana tare da wasu 'yan ƙasar Chadi wanda suke kan wannan hare-hare. A bara ma sun kai ma wata mota, sun kai hari a wurin da ake tonon zinari, inda sun ka kwashi zinari daga mutane. Kuma akwai wasu motoci waɗanda suke zuwa suna so kaya tsakanin Zandar da kuma Agadez, su ma an taɓa tare waɗannan motoci inda aka kwashe kayan su an ka ƙona kuma motocin. To wannan mutumin sunansa Burham, sunan Burham da Albudrawi, wanda shi asalinsa ɗan ƙasar Libya ne, wanda kuma an ce akwai kwana harin da ya taɓa kai wanda yake tare da kuma Garde Nationale, wanda ake tunanin suna raba wani abu da sha. To muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara tona asirin dukkan wanda zai shigowa domin ta'addanci ko kuma shi yaɗa wani fitina a cikin faɗin ƙasa gabaki ɗaya. Allah kuma Ubangiji ya dafa dukkan wanda zai shigowa da wata fitina, Allah kai maganin sa ka tona asirinsa. Waɗannan ire-iren mutane dama in kun ga ta'addancin yana ta afkuwa, asalin 'yan Nijar wasu ba su karanci wannan ta'addancin ba, amma irin baƙin da ke shigowa waɗanda suke koya ma mutane ta'addancin, sai ka ga wata rana an waye gari mutanen ƙasa sun ɗauka. Dama shi ta'addanci dama yana da muhalli kuma shina da wanda iya shi, shi yake koya ma wanda bai iya ba. To Allah ya tona asirin duk wanda zai shigowa da ta'addanci ga dukkan faɗin ƙasa gabaki ɗaya. Shi dai wannan Burhadin Arafat ɗan ƙasar Libya ne wanda ya kafa sansani a cikin Sahara ta jamhuriyar Nijar, wanda wasu tari da yawa dai daga lokaci zuwa lokaci yakan kai hare-hare ga wasu mutane domin ƙwace musu abubuwan da yake hannuwansu. Wanda ƙasar Libya tana neman sa ruwa a jallo, daga ƙasar Libya ya gudano zakkuwa cikin jamhuriyar Nijar, inda kuma ya samu mafaka a jamhuriyar Nijar, ga kuma irin ta'addancin da shike aifawa a cikin jamhuriyar Nijar. To Allah Ubangiji ya ƙara sauƙi, kuma Allah Ubangiji ya ƙara tona asirin dukkan wani wanda zai shigowa da neman hargitsa ƙasar jamhuriyar Nijar ko kuma da yi ma Nijar zagon ƙasa wajen ma'amala ta rayuwa. Kuma muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara ma al'ummar Nijar ƙarfin gwiwa na yi ma ƙasa addu'a, da fatan Allah Ubangiji ya ƙara ma ƙasa zaman lafiya. A madadin wannan wata da muke ciki ne, watan azumin Ramadana. Kuma muna fatan duka al'umma na Nijar su ci gaba da yi ma ƙasa addu'a, da fatan Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi bayan tsanani ga dukkan faɗin ƙasarmu gabaki ɗaya da duniyar musulunci.